أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Tafarkin Tsira, wanda AMB TV, Hausa TV ke kawo muku a kowane ranar Juma'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu ikon faɗan daidai. A satin da ya gabata mun yi nasiha ko faɗakarwa akan abin da ya shafi ƙyashi, wato hasada, haramcinsa a addinin Musulunci. To, tun da kasancewan hasada cuta ne, to ko shakka babu yana buƙatan kuma magani. Menene zai zama maganin hasada? To lallai magunguna da za su kare mutum faɗawa cikin hasada, ko kuma ainihin idan mutum ya riga ya faɗa, hanyar da zai iya kuɓuta, shine akwai abubuwa guda biyu daga cikinsu, wanda a kan shi ne za mu yi bayani insha Allah. At-tawakkul wal qana'a, shine dogaro da Allah Maɗaukakin Sarki da kuma ainihin wadatan zuci. Abin da ake nufi da dogaro ga Allah Maɗaukakin Sarki shine ka jingina da shi ga dukkan al'amuranka, al'amuranka mai daɗi, mara daɗi, yanayin rayuwa da yadda ta maka wahala ko ta maka sauƙi, kai dai ka fawwala wa al'amarinka ga Allah Maɗaukakin Sarki, ba ga wani Allah ba. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Furqan ya gaya mana wane ne ya kamata mu dogara da shi. Yake cewa: "Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut." Ku dogara akan wannan rayayye wanda baya mutuwa. Ma'ana, idan za ku yi dogaro kan ku dogara akan rayen da baya mutuwa. Wane ne rayen da baya mutuwa? Shine Allahu subhanahu wa ta'ala. Dukkan wani mai rai sai an waye gari wata rana baya nan, amma Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne yake nan, baya mutuwa, wanzajje ne da babu zai lokacin da za a ce babu Allah. Sannan abu na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin Suratul Ma'ida: "Wa ala Allahi fatawakkalu." Ga Allah Maɗaukakin Sarki za ku dogara, in kuntum mu'minin, in har kun kasance mummunai. Ma'ana, riyawa da kuke yi ko faɗi da kuke yi cewa kun mummunai ne, hakan zai fito fili ne lokacin da ya kasance kun dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki har ila yau a cikin ainihin Suratul Talaq yake faɗa mana: "Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu." Dukkan wanda ya dogara da Allah Maɗaukakin Sarki, fa huwa hasbuhu, to Allah da ya dogara da shi ɗin nan ya isan masa ga dukkan al'amuransa, wanda suka yi daɗi da mara daɗi, to Allah Maɗaukakin Sarki zai zama shi yake kula masa da al'amura ɗin. Ibnu Kathir ad-Dimashqi ya kawo hadisi a ƙarƙashin wannan aya, hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito da ainihin Imam Tirmizi ya ruwaito a cikin littafinsa, hadisi na 2516, hadisin Abdullahi ɗan Abbas wanda yake cewa: "Kuntu khalfa Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yauman." Ya ce, na kasance a bayan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wata rana. Sai manzon Allah ya ce da ni: "Ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimat, ni zan sanar da kai wasu kalmomi." Manzon Allah zai koyar da shi abin da zai amfane shi duniya da lahira. Wannan saƙo ne ake bamu. Abdullahi dan Abbas, ko shakka babu, ya yi amfani da shi ya shuɗe, yanzu mu ne rage mu yi amfani da shi. A cikin wannan hadisin za mu ga ƙololuwan yadda ake ainihin da tawakkali ga Allah Maɗaukakin Sarki, yadda idan ka yi amfani da shi za ka rayu, ka bar duniyan nan lami lafiya, baka wahala ba, baka kuma ainihin munantawa Allah subhanahu wa ta'ala zato ba. Manzon Allah abun da ya fara gaya masa shine: "Ihfazillah yahfazka." Ka kiyaye Allah Maɗaukakin Sarki, zai kiyaye ka. Ma'ana, abubuwa da Allah ya gindaya maka, ya ce kar ka yi su, to ka guje su. Sannan ya ce ka kiyaye Allah, za ka same shi a gabanka. Ma'ana, lokacin da kake bukatansa, to kuma shi Allah Maɗaukakin Sarki zai ainihin bijiro maka. "Wa idza sa'alta fas'alillaha." Idan za ka yi roƙo, ka roƙi Allah. Ma'ana, idan ka tashi kana da buƙata, wa za ka roƙa? To ka tuna akwai Allah, ubangijin kowa da komai, kuma mamallakin kowa da komai, sai ka roƙe sa. "Wa idza sta'anta fasta'in billah." Hakan nan idan za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Wa'alam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da faɗi, ka sani cewa annal ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ka sani cewa da al'umma gabaki ɗaya za su taru saboda ƙauna domin su amfane ka da wani abu, manzon Allah ya ce ba abin da za su iya amfanar ka da shi sai abin da already Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta za ka amfana da shi. Sannan hakan nan annabi yake ce masa, da kuma za su taru domin su kuntata maka, su cutar da kai, to fa ka sani cewa ba za su cutar da kai da komai ba sai da abun da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta a gare ka cewa za ka cutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi'atil aqlam, an ɗauke alƙaluma, wa juffati suhuf, sannan takardu sun bushe. Ma'ana turan gini turan zane, tun zuwan ka duniya already an rubuta achievements naka da za ka samu a duniya, da ci gaba da za ka samu, rashin ci gaba, ta waya, arziki da rashin sa, already an riga an rubuta kuma an rufe wannan takarda. Ga wani ruwaya wanda take da daɗi wanda nake buƙatan a ce dukkan mu yi ƙoƙari mu yi amfani da shi, kuma in Allah da za mu ji daɗinsa, shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake gaya wa Abdullahi ɗan Abbas, yake ce da shi, ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka tuna da Allah, ka san akwai Allah lokacin da kake cikin walwala, kake cikin ni'ima, kake cikin jin daɗi, to a lokacin ka dinga tunawa da Allah. Ma'ana a lokacin ya kamata ka dinga yawaita ibada na ainihin farilla da kuma ainihin nafila. Ka san cewa ni'iman nan Allah ya maka ne don ka sake ka bauta masa, ba ka bauɗe masa ba. Manzon Allah ya ci gaba da cewa idan kai haka, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki zai san da kai, zai tuna da kai lokacin da kai shiga tsanani, ma'ana sai ya kawo maka ainihin ɗauki lokacin da ka rasa ya za ka yi, abubuwa suka rikice, suka rincaɓe, al'amari ya kwaɓe, to kawai kana zaune zaman zamanka sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maka agaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa'alam, ka sani, annama akhta'aka lam yakun liyusibaka. Dukkan abun da kaga ya kuskure ka bai same ka ba, mai kyau ne ko mara kyau, yayi kaman zai zo sai bai zo ba, ya taho kana ganin sa ga abu nan kaman zaka samu sai ka rasa, ko kuma wani musiba ne ya zo maka dab, accident ne ko asaran dukiya ne sai ya kauce, to fa ka sani daman wannan abun Allah bai rubuta ba. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Babu wani abun da zai same mu sai abun da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta mana. Shi yasa annabi yake cewa ka sani idan ya kuskure ka fa daman ba ai zai same ka ba. Hakan nan wa ma asabaka, dukkan kuma abun da ya same ka, lam yakun liyukhta'aka, bai kasance zai kuskure ka ba. Ma'ana dole sai ya same ka. Ya dan uwa, idan ka riƙe wannan, menene zai tayar maka da hankali a duniya? Saboda menene zaka yi cuwa-cuwa, ka zubar da mutuncinka, ka raina kanka, bayan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya kaddara maka komai? Manzo Allah yake cewa wa'alam, ka sani, annan nasra ma'a sabri, lalle samun nasara yana tare da ainihin haƙuri. Babu yadda za a yi ka cimma buri, ka kai ainihin ga manufa, face ka sa haƙuri a ranka. Gaggawa baya kusanto maka da abun da kake nema sai haƙuri da togewa da kuma juriya. Wa annal faraja ma'al karɓi, ka sani kunci fa yana tare da yayewa da samun sauƙi, kunci na tare da samun sauƙi. Sannan kuma wa anna ma'al usri yusra, sannan kuma tsanani yana tare da sauƙi. Ma'ana haka rayuwar ɗan adam yake, la tarkabunna tabaqan an tabaq, haka ake rayuwa, yau fari gobe tsumma, haka ɗan adam yake rayuwa. Saboda haka kar ka sa ranka akan cewa wannan kunci da kake ciki zai dawwama. Kada ka ɗauka kuma cewa wannan jin daɗi ɗin shi ma dawwamamme ne. Ai rayuwar duniya ba wani abu ne sai ɗan jin daɗi wanda baya ɗaurewa. Shi yasa wani mai hikima yake cewa, yake koya maka yadda zaka kare mutuncin kanka, yake cewa la tatlubanna ma'ishatan bitadhallulin fala ya'tiyannaka rizquka al-maqdur wa'lam bi annaka akhidhun kulla alladhi laka fil kitabi muqaddarun masturun. Yake cewa kada ka nemi abin rayuwa ta hanyar kaskantar da kanka, ka wulakantar da kanka, ana baka ana zaginka, ana maka gori, kar ka yadda da haka. Ai arzikinka da aka kadarta maka nan sai ya zo maka. Babu yadda za a yi face sai ka damƙi, ka riƙi, ka amfanu da abun da already an riga an rubuta an kadarta maka. To kaga ashe ba a buƙatar ka kaskantar da kanka. Sai dai mu sani yan uwa, babu laifi lokacin da mutum a son ransa Ya ɗauki abu ya baka, dukiya ne ko wani abu makamancin haka, wani abun amfani ne, to wannan babu laifi ka karɓa, addinin Musulunci ya yadda maka. Wannan kuma ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Salim bin Umar, hadisin Salim bin Abdullahi bin Umar, yake cewa ya ji daga babansa Abdullahi dan Umar, shi kuma Abdullahi dan Umar ya ji ne, ko kuma an karɓo wannan hadisin ne daga ainihin mahaifinsa Abdullahi, shine Umar dan Khattab, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance ya bani wani kyauta. Umar dan Khattab yake faɗa, fa aqulu, ni kuma sai na ce da shi, wannan kyauta da ka bani ka ba wa man huwa afqaru ilaihi minni, wanda ya fi ni bukatan wannan abun ɗin. Ku duba sahabbai, mu yanzu zaka ga mutum ya wadata, ya rasa ma da zai da abun duniya, amma kuma an aka bashi kalilan yana rawan jiki ya karɓa, ko a bashi ma ya raba mutane sai ya ainihin maƙe. Sai Sayyidina Umar ya nuna cewa shi yanzu baya bukatan wannan abu, ko kuma kila yana da abin da ya fi wannan, ba wai don ya raina ba, ya san cewa akwai wani mabukaci da ya fi shi. Sai manzon Allah ya koya masa ladabi a nan, sai yake ce da shi ka karɓa. Idza ja'aka min hadha al-mali shay'un, idan wani abu na dukiya ya zo maka, aka baka wani abu na dukiya, sannan ba kai ne ka je ka nema ba, ba kuma ka roƙa ba, to fa khudhu, ka karɓi wannan abu, ka yi amfani da shi. In kana so ka ci wannan abun, in kuma kana so tasaddaq bihi, ka ba da shi sadaka. Ba dole sai ka ci ba, amma ka karɓa. Wannan yana nuna cewa ka yi appreciating wannan abun da aka baka, ka ji daɗinsa. To wannan babu laifi idan mutum ya zo ya same ka, malam gashi ko Alhaji gashi ko wane gashi, ya baka kyauta, to wannan ka karɓa, ko da baka buƙata, shi yana so karɓa zai ji daɗi, sai ka ba wanda kake ganin ainihin ya fi ka bukatan wannan. Saboda haka ya ɗan uwa, dogaro da Allah abu ne da zai nisantar da kai barin ainihin kyashi da kuma hangen abun da yake hannun wani, zai kuma sa ka ji baka tsoron talauci. Kamar yadda mai hikima yake cewa tawakkal ala rahmani in kunta aqila wa ya'tika bil arzaqi min haythu la tadri. Ka dogara da mai rahama mai jin kai idan ka kasance kana da cikakken hankali, saboda me? Zai kawo maka da arziki ta inda baka tsammani. Allah Maɗaukakin sarki yana haka, ba wai sai ta hanyar abin da kake nema ko karantarwa kake yi ko shaina kake yi ko tura ruwa kake yi, ba sai ta nan ba. Idan ka dogara da Allah, ka riƙe, ka samu wadatan zuci akan abun da kake kai, ka ji ya ishe ka, kana gode wa Allah a kai, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya maka hanya da za ka ainihin samu arziki ba tare da kayi tunanin cewa za ka samu ba. Ka sani dukkan wanda ka ɗaura masa bukatunka, shi ma kuma bukaci ne, shi ma abun bai ise shi ba, bai ji ya gamsu ba tukunna, har yanzu ƙara nema yake. Saboda haka in ba abin ya kai ya kawo ba, to ka kiyaye mutuncinka, ka kau da kanka barin abun wani, ka dogara da mahaliccinka, sai surprising naka. Ko shakka babu mun sani cewa wani lokaci ɗan adam yakan shiga cikin wahala, yakan shiga cikin fitina, yakan rasa yadda zai yi. To ga hanya nan. Wa idha shada'idu aqbalat bi junudiha, wa idha shada'idu aqbalat bi junudiha, wad-dahru min ba'di al-masarrati awja'ak, la tardu shay'an min akhin aw sahibin, ara'aita zillaka fi adh-dhalami masha ma'ak, warfa' yadayka ila as-sama'i fa fawqaha rabbin idha nadaytahu ma dayya'ak. Wani mai hikima yake cewa idan ainihin a tsanance-tsanance suka fuskanto ka da rundunanta, ma'ana yau ba lafiya a gidanka, yau matanka na ciki, yau wani za a sa masa ruwa, yau ka yi asara, fitina dai ta ko'ina ya haɗu maka, to malam yake cewa ka sani cewa fa daman ita zamani bayan sauƙi daman dole wata rana za ta ji maka. Sai yake cewa to amma ga shawara, kada ka dinga tsammani a wurin wani dan uwa ne ko aboki, ka mai da hankalinka ka sa masa ido. Yake cewa baka gani ne ai ainihin a inuwan kama a lokacin da duhu ya zo yana tafiya ne tare da kai. Sai ke cewa ga hanya da zaka bi ka tsira, ka dace, ka samu kuma biyan buƙata. Warfa yadayka ila sama'i, ka ɗauka hannunka ka ɗaga shi zuwa ga sama. A saman wannan sama ɗin akwai ubangijin da idan ka kira shi ba zai tozarta ka ba, zai ji kuma zai amsa maka. Don shi dama so yake ka kira shi ya biya maka bukatanka.
Ɗan adam kuma baya so ka kira shi. Saboda haka ga Ubangiji, sai ka watsar da kowa, ka riƙi Allah, ka dogara, sai ka samu sauƙi akan ainihin abin da yake damunka na cutar hasada. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon dogaro da shi, dogaro na gaskiya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu amsa tambayoyi da 'yan uwa suka turo mana ta email da kuma ainihin WhatsApp da Instagram da sauransu. Insha Allah, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, abin da za mu yi kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladan abin da muka faɗa, wanda muka yi kuskure ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.